Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na shida. Suna zuwa ɓangaren David suka baje a falo. Faruk ya ce, "Yawa, gobe Sunday za mu fita yawo dai in ga gari ko, musamman River Niger. Ina so na gane wa idona. Na ji an ce Mangwafar ne ya fara gano rafin ko?" A'a gaskiya. Asalin waɗanda suka fara gano rafin Richard Linda ce da kuma John Linda. Kawai dai kafin Javid ya ƙarasa magana wayarsa ta ƙara, yana dubawa ya ga kiran mai martaba ne ya shigo. Tashi yayi da sauri yana, "Mai martaba ne yake kirana. Bara na je na ji." Ya ƙarasa maganar yana amsa wayar tare da ficewa. Numfasawa Faruk ya yi a zahiri ya ce, "Bikin sallar gani. Tabbas duk yadda za a yi sai na kasance a wannan shagalin. Zan iya samun wani bayanin nasa." Ya kai ƙarshen maganar yana ɗaga kai sama. Kamar wanda aka tsikara ya miƙe tare da shigewa bedroom. Waya ya fara yi wanda ba ma jiyo abin da yake faɗi daga shi sai waɗanda yake wayar da su. Ya kwashe kusan awa guda yana wayar kafin ya katse ya koma kan system. Ƙarfe 4 na yamma dukkansu sun yi wanka, sun shirya, sun yi kyau matuƙa. Faruk sanye yake da ƙananun kaya kamar yadda ya saba sakawa. Yadda David ya shirya cikin manyan kaya domin ba sosai mai martaba yake son ganin su sun yi shigar ƙananun kaya ba. Kai tsaye River ne da suka nufa, David ne ke driving ɗinsu, suna tafa suna hira har suka isa. Cike da mamaki Faruk da ya ga wasu manyan motoci na tafiya ce, "To, su kuma waɗannan manyan motocin fa?" Ya yi maganar ta da kallon David. Suna dawowa daga gabas da kuma kudu ne, don nan ɗin shine ya zama kamar meeting point ɗinsu. Don ko lokacin da ka turo taimakon nan da na baka labari, ai a nan aka yi hatsarin. Da yake yawancin 'yanci rani suna ƙyashin biyan kuɗin mota, shine suke rakuɓewa gefen manyan motocin da ke ɗauko mai, wanda ƙarshe duk kusan anan suke rasa rayukansu. Babban abin takaicin kuma, 'yan road safety ɗin maimakon su kula su rinƙa hanawa, to da an ba su ɗan cin hanci shikenan bakin su yayi shiru. Lallai suna wasa da rayuwarsu sosai. Allah ya kyauta, gashi kuma hanyar na buƙatar gyara sosai. Faruk ya faɗa cikin sanyayyen muryar jimami. Kallonsa David ya yi kafin ya ce, "Sauƙinta ma yanzu an dawo da tollgate. Ka san shi yana taimakawa sosai da kuɗin haraji da suke bayarwa. Ana amfani da shi wajen gyaran titi da tabbatuwar hanya bisa tsari har ma da tattalin arziki." Kasancewar babu nisa sosai ba su jima ba suka isa. Suna zuwa wajen kuwa Faruk ya ce, "Ya subhanallah, ai kogin ya fi kyau ma a zahiri fiye da yadda ake misalta shi da kuma hotonsa da ake ɗauka." Jabir ya ce, "Haka ne kam. To kaga wannan shine kogin Nijar. Yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar dukkanin al'ummar jihar Niger da Najeriya da ma tarihin yankin a matsayin jigo. Kogin yana da tasiri sosai a cikin al'adunmu. Yana bayar da gudunmawa wajen ci gaban tattalin arziki ta fannin noman hatsi da kuma kamun kifaye. Wannan yana nuna cewa kogin ba kawai wani jigon ruwa ba ne, har ma yana da tasiri a cikin rayuwar yau da kullum na al'ummar da ke zaune a gefensa. Batun Mangwafa kuma yana daga cikin muhimman abubuwan da suka shafi binciken kogin Niger. Mangwafar ya kasance ɗaya daga cikin masu bincike da suka bayar da gudunmawa wajen gano ingancin kogin da alfanunsa, amma ba shi ne farkon wanda ya fara ganowa ba. Richard Linda da John Leader suna daga cikin waɗanda suka yi fice wajen bincike da nazarin kogin. Suna bayar da muhimman bayanai game da tasirin kogin a cikin al'umma, kuma su ne waɗanda suka fara gano kogin. Dukansu Richard da John Linda an binne su ne a kusa da kogin don nuna girmamawa da ƙoƙarinsu wajen tabbatar da ingancin kogin da kuma alfanunsa ga al'umma. Wannan yana nuna yadda kogin ya zama wani muhimmin ɓangare na tarihin al'ummar Niger, tare da bayar da gudunmawa ga al'adun gargajiya da zamantakewar al'umma. Sarakuna da al'ummomi. Baya ga Rita da John Linda, akwai sarakuna da sauran al'ummomi da suka yi fice a cikin tarihin kogin.
Waɗannan mutane sun taka rawa wajen tabbatar da cewa kogin yana ci gaba da zama jigon rayuwa ga al'adu a yankin. Kogin Nijar yana da matuƙar tasiri a cikin al'ummomin da ke kewaye da shi. Ya zama tushen rayuwa da ci gaban al'umma. A taƙaice, kogin Nijar yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Niger. Yana bayar da gudunmawa ga al'adunmu da ci gaban tattalin arziki tare da kasancewa jigo a cikin tarihinmu. Faruk ya ce, "Madalla, a manya nake ganin kamar electric power station," ya faɗa yana ƙarasawa wajen. Dariya Jebi dai kafin ya ce, "A lallai kana wasa da mu. Baka san cewa mu muke da tushen wutar lantarki ba? Muke ba Najeriya kaf wutar lantarki. Muke da electricity hydroelectric power station. Kenan yana samar da wutar lantarki da ya kai 760, wanda ya taimaka wajen samar da wuta a ƙasar nan tun cikin shekarun da aka gina ta a 1960. Sannan tana da matakai biyu na ba da wuta da kuma tasiri wajen rage katsewar wuta a Najeriya." Faruk ya ce, "Ni na isa in yi wasa da ku? Ni fa son garin nan naku ƙara shiga ta yake a kullum wallahi." Suka ci gaba da magana suna tafiya. Wasu mata suka gani suna ta wanke ƙasa kan kafet. Faruk ya ƙarasa gabansu da sauri yana, "Wannan fa me suke yi?" Kafin Jabi da yi magana, ɗaya daga cikin matan ta ɗaga kai ta kalli Faruk ta ce, "Zinare muke cirewa." Ta karasa maganar tana nuna masa yadda suke amfani da chemical suna cirewa. Buɗe baki Faruk ya yi ya ma rasa abin cewa. Sai wow! Muryar ta ce ta katse masa mamakin nasa, ya ji tana faɗin, "Kaga yadda ake sawa ma." Ta faɗa tana sakawa abin gashin kafin ta ce, "A can sama kuma akwai inda ake narkawa, in kana so za mu je in nuna maka." Jefri ya katse su da faɗin, "A'a, ba mu da isasshen lokaci 'yan mata, ya kamata mu koma gida. Ai dai ka ga wannan ka ƙara yadda mu ɗin mu ne." Faruk ya ce, "Gaskiya kam wannan lamura naku ko ƙasashen waje albarka." Gwadiya suka yi wa matan, Faruk ya yi musu kyautar kuɗi kafin suka juya. Javid ya ce, "Ai ko gonar mai martaba akwai waɗanda suka zo suka ce sun ga zinare, amma ya hana su sam, har cewa suka yi ko nawa zai saida za su iya siya, amma ya ƙi amincewa, wai gonar gadon su ce. Amma ko da mai martaba ya sa ana yi masa aiki ya buɗe ƙaramin kamfani ƙarƙashinsa, da za a samu alfanu sosai, don wannan babbar dama ce domin haɓaka arzikin gidan," Faruk ya faɗa. Javid ya ce, "To ka san shi da kafiya da tsayawa a kan batunsa, ‘yan uwansa ma ba su isa su ce ba, bare kuma mu. Lamarin mai martaba sai dai kallo." Don hirar suka shiga mota, suna cikin tafiya motar ta samu matsala ta tsaya, ga dare yayi, ga gari ya haɗe da hadari, kankace mai ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Ganin ruwan bai da shirin tsayawa, gashi dare yayi, haka dukkaninsu suka fita a motar domin nemo bakanike. Sun yi neman duniya sun rasa saboda ruwa, kowa ya tafi gida, kuma dama dare yayi, gashi ba a wajen da mutane suke wulga sosai suke ba. Can tunanin Zita ne ya zo Faruk ya kira ta ya faɗa mata abin da ke faruwa. Ta kira shi bidiyo call ita da Haidar. Suka ga yanayin motar da yake Allah ya taimaka Jebin na ɗauke da box ɗin kayan gyara a motar. Nan Zita ta saka ya ɗauko tana faɗa masa abin da zai yi, shi ma Haidar na taimaka musu har suka samu suka gyara motar da kyar. Sai wajen ƙarfe 1 dare kafin suka koma gidan sarkin al'adu. Suna shiga, Jabir ya kalla agogon hannunsa, zuciyarsa ta wani irin mummunan faɗuwa, domin ya san a ƙa'idar gidan ba a wuce ƙarfe 10 waje, gashi yau shine har ƙarfe 1. Sosai jikinsa ya sanyi, musamman da ya hango wuta a falon mai martaba. Yana gama fakin suka fito gaba ɗaya a jikin ruwa na bin jikinsu. Ɗaya daga cikin dogaran mai martaba ne ya ƙaraso gare su da sauri yana faɗin, "Ranka ya daɗe, mai martaba da jama'ar gidan suna jiran ku a babban falo." Kallon Faruk ya cikin dauriya da ƙarfin hali ya ce, "Oga, kai ka tafi ɗaki sai na." Kafin ya ƙarasa dogari ya katse shi da faɗin, "A'a, an ce dukkaninku ake son gani, ranka ya daɗe." Nan fa zuciyar Jebi ta fara bugawa cikin sauri. Murya na rawa ya amsa masa da okay. Kallon Faruk yana, "Mu je oga." Suna shiga suka ga mai martaba tsaye, Hajiya Kaka, Mama Kilishi, Abba Malik, Janina da kowa. Kafin Jabir ya ankare sai jin saukar Mariya a kumatunsa.
Sai ƙara masa wani da sauri Abba Malik ya tare gaban Javid yana, "Ai masa afuwa yaya." Dakatar da shi yayi da hannu alamun ya matsa babu ruwansa. Matsawa gefe Abba Malik yana kallon ikon Allah. Mai martaba ya kalli Javid cike da tuhuma ya fara jera masa tambayoyi. "Baka da hankali ne? Na ce baka da hankali ne? Ko kuwa ka samu taɓuwar hankali da ya mantar da kai cewa kai ahalin wannan gida ne?" Javid bai iya cewa komai ba, kansa na ƙasa. Cikin ɗaguwar murya mai martaba ya ce, "Za ka bani amsa ko kuwa?" Cike da firgici Javid ya durƙusa da gwiwowinsa ƙasa yana, "Ai mun afuwa mai martaba, haka sai aka samu. Mota ta ce ta lalace a hanya," ya faɗa murya na rawa. Mai martaba ya ce, "Amma ka fi kowa sanin doka da tsarin wannan masarauta ko? Daga 'yan uwa har iyayenka da na haifa, babu wanda ya taɓa gigin karya min doka sai kai? Kana jin ka isa kenan? Ko kuma zama da wancan ne ya janyo?" Ya ƙarasa maganar yana nuna Faruk da ke tsaye yana bin kowa da kallo yana ganin ikon Allah. Carab Kilishi ta ce, "Yo shi ne mamana, shi ne zai ja shi yawo ma. Kuma ni ina zargin ma gidan rawa ya kai shi, domin yanayin yaron sam ba na kirki ba ne. Ƙila ma ba wani ɗan ƙasar waje ba ne, ya fi kama da sadakar yalla. Kana ganin sa ka ga munaf." Tsawar da Abba Malik ya yi mata ne ya sa ta yin shirin dole. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wato ke dai babu alkhairi a bakin ki ko? Sam ke ba kya nufin kowa da alkhairi ne sai shari? Ki raba ni da wannan mummunar ɗabi'a ta ki Kilishi." Kau da kai ta yi tana faɗin, "Ai daman kai baka son gaskiya. Ni kuma wallahi ko za a mata sai na faɗi gaskiya ehe." Shi dai Faruk yana ta bin su da ido. Gyaran murya da mai martaba yi ne ya sa dukkanin su yin shiru. Jan numfashi ya yi cikin isa da izza ya ce, "Baƙonka na da zaɓi biyu. Ko ya bi dokokin wannan masarautar ya zauna, ko akasin haka ya barta. Sannan daga yau ba za ku ƙara fita daga kai sai shi ba. Za a haɗa ku da ɗaya daga cikin dogarai ya dinga lura da motsinku. In aka kama ku da aikata wani abu da ba daidai ba, babu shakka kowannenku zai karɓi hukuncin bulala 20. Sannan kuma in aka kammala hukuncin, baƙonka zai tafi. Muddin yana son zama sai ya bi tsarin dokokinmu." Yana gama faɗa ya fice. Tsaki Kilishi ta yi a zahiri wanda ya bayyana da ɓacin ranta ta fice. Ita ma Janina ta bi bayanta. Sauran mata da maza ma duk suka fice sai Hajiya Kaka, Abba Malik, Faruk da kuma Javid. Abba Malik ya kalli Faruk ya ce, "Malam Umar, sai dai ana haƙuri fa. Nan ba kamar can ba, musamman wannan masarautar. Ana riko da al'ada sosai tamkar addini." Murmushi Faruk ya ce, "Hakan ma yana da kyau ai." Hajiya Kaka ta ce, "Gashi duk kun jike, ku je ku yi wanka ku canza kaya ku samu ku kwanta. In kuma ba za ku iya ba ko mu je ne muku." Dukkaninsu ba san lokacin da dariya ta subuce musu ba jin maganar Hajiya Kaka, duk da cewa ba sa cikin yanayi mai daɗi. Abba Malik ya ce, "Hajiya, ke ina yi wa garaden nan wanka, mu je dai ki kwanta." Ya ƙarasa maganar yana riƙo hannunta. Taɓe baki ta ce, "Yomi a ciki, dukkaninsu fa mazaje na ne. In sun gagara sai in saɓe su tas, ba don jikin tsufa ba ma har goya su zan yi da majanyi." Abba Malik ya ce, "A lallai wa'annan mazaje ana ji da su." Faruk ya ce, "Yanzu dai mun yafe, ki je ki huta sai da safe. Ko 'yan mata na." Ya ƙarasa maganar yana ba ta hannu suka tafa kafin suka fita su ma suka koma ɓangaren su. Bayan dukkaninsu sun yi wanka sun yi sallah gaba ɗaya, ko abinci ma sun kasa ci, musamman Javid ya zauna ya shiru a falon. Faruk ya zauna kusa da shi yana, "Ban san ta yadda zan fara baka haƙuri ba, domin dukkanin abin nan da ya faru ni ne sila. Don Allah ka yi haƙuri, gobe zan koma hotel insha Allah. Ba zan so a ce sanadina ba kana samun saɓani da familinka." David ya ce, "Ya subhanallah, ka daina faɗan cewa za ka tafi hotel. Ba wani hotel da za ka tafi, kuma ni babu abin da ka zama sanadi a gare ni sai alkhairi. Ni kawai na gaji da wannan tsarin ne na gidan nan. Ba zan iya ci gaba da jurewa da rayuwa cikinsa ba. A ce wai ba mu da 'yancin kanmu kwata-kwata, ba mu isa mu yi rayuwar da muke so ba sai wacce aka tsara mana, ba zai yiwu ba. Ina ji a raina akwai abin da ake aikatawa da ba daidai ba cikin wannan masarautar." Faruk ya ce, "Ni dai ka yi haƙuri kuma ka mai da komai ba komai ba. In dai da gaske ba ka so in koma hotel, to ka ci gaba da bin umarnin mai martaba, za ka ga riba a rayuwa.
Javid ya ajiyar zuciya ba tare da ya ce komai ba. Tashi Faruk ya ɗauko musu drink da snacks ya miƙa wa Javid kafin ya zauna yana, "Yawwa, ni kam ya batun wancan bikin ganin ne? Yaushe ne? Ina son zuwa fa." Javid ya yi guntun tsaki, "Wallahi ni na manta ma, amma dai a cikin satin nan ne za a tafi. Ni fa lamarin gargajiyan nan ba son shi nake ba, a dole nake bi, kuma ni yanzu ban san ya za mu yi ba. Mai martaba ya ce kada ya ƙara ganin ka akan abubuwan da suka shafi gidan nan da ma al'ada." Faruk ya numfasa, "Alright, ba matsala, kar ka damu da ni." Javid ya ce, "Amma kuma kana son zuwa ai." Faruk ya murmushi, "Eh, ina so, amma kuma son da nake zai iya ja maka matsala. Ni kuma bana son in ƙara saka ka cikin wata matsala." Javid ya ce, "Ka san yadda za a yi?" Faruk ya girgiza kai, "A'a, sai ka faɗa." "Zan ba ayarin 'yan gida mu tafi, kai kuma sai in haɗa ka da wani ko cikin abokaina ne. Kaga babu wanda zai yi tunanin za ka je. Sannan kuma sai ka yi ƙoƙarin yadda ba za ka gamu da mai martaba ba ko kilishi da masu ran 'yan gida." Faruk ya ce, "Ba matsala, zan so ma in je ni kaɗai domin in ƙara ganin gari. Kar ka damu, komai zai tafi daidai insha Allah." Da haka suka ɗan yi hira kafin Javid ya fara tafiya ɗaki ya kwanta ya bar Faruk shi kaɗai. Waya suka dinga yi da Zoya, yana tsokanar ta tana tsokanar sa, suna dariya. Sai dai kalla agogo ya ce, "Madam, yanzu a Najeriya ƙarfe 3 ne, ina so in yi tahajjud prayer." Zoya ta ce, "A har cikin dare kuna sallah kenan, banda guda biyar ɗin da kuke yi?" Faruk ya ce, "No, wannan ita farilla ce ba sunna ba ce. Ma'ana ba wajibi ba ce, amma kuma tana cikin sallar da ake matuƙar so a cikin musulunci, kuma tana da matuƙar muhimmanci domin yana ƙara kawo kusanci tsakanin bawa da Ubangiji. Sannan ana yin ta ne ƙarshen rabi na dare. Lokacin aka ɗauka a matsayin mafi alkhairi don sallah da addu'a tare da tabbatuwar biyan buƙatu, domin a lokacin Ubangiji yana amsa buƙatun bayansa babu shamaki." Zoya ta numfasa ta ce, "Da kyau, kuma har guda nawa ake yi?" "Ba adadi, za ki iya yin raka'a biyu ma, ki yi sallama ki roƙi Ubangiji, shikenan. Wannan raka'a biyun ta fi duniya ma da abin da ke cikinta. In ko kina so za ki iya yin takwas har fi ma," Faruk ya faɗa. "Kenan da ita wannan sallar in an yi ta ana samun biyan buƙata ko?" Faruk ya ce, "Yes, insha Allah, musamman ka sa a ranka za ka samu abin da kake nema ɗin wajen Ubangiji." Zoya ta ce, "Sai na ji ina son yi, da a ce ba matsala zan iya, da yau na taya ka nema in roƙi Allah ya biya min buƙatuna. Kuma time ɗinmu ma ba ɗaya ba, zan iya yi?" Faruk ya murmushi, "Mai zai hana? Ai kuma yanzu dare ne, ba sai lokaci ɗaya ba. Yanzu zan je da wayar toilet mu yi alwala, ki duk yadda nai, sai mu zo mu yi sallar matare." To mai sauraro, saboda yanayin lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.